Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ita kuma Husna ta faɗa a ƙasa tana ta shure-shure da ihu da birgima. Tana faɗin, ku tafi da ni Bahar Maliya na huta a cikin teku. Ku kai ni na sha kumfar Bahar Maliya ko zan ji sauƙin zuciya. Ta ƙara fasa ihu har da hawayen ƙarya ta ci gaba da nuna firinsifal. Ta ce, Aljana Farisha, ina son PC. Ki ɗauko shi a fiffiken mu tafi da shi can kan dutsen Libya. Firinsifal yana jin haka ya fara karanta Ayatul Kursiyu a zuciyarsa ya fice da sauri ya bar ajin. Malamai masu ƙarfin hali su ne suka yi ta tofa wa Husna addu'o'i. Ba su san ƙarya take yi ba. Sai da suka daɗe suna yi sannan ta fara tarin ƙarya da atishawa. Sannan ta miƙe tana duba-duba irin wai bata san ta yi komai ba. Tana, me ya faru, wayyo me na aikata? Malamai dai da 'yan aji yanzu kowa ya shiga tsoron Husna. Ta ce, wayyo Allah, Allah ya sa ban yi kisan kai ba, ku faɗa min ban kashe Latifa ba. Haka ran nan ma ban sani ba na kashe wani malami a ƙauyenmu. Sai kowa ya ƙara firgita da abin da Husna ta faɗa. Malama Latifa ta fi kowa tsorata da Husna ta ce, haba, na san wannan dukan sai aljanu. Hannunta kamar katako haka, ‘yar yarinya da ƙarfi haka, ai wannan sai aljanu. Firinsifal kuwa mitin ya da malamai ya tsawatar kan wanda ya sake taɓa Husna ko ya ɓata mata rai. Ɗalibai ma haka aka ba da sanarwa. Tun daga wannan rana Husna babu wanda ke nuna ta da yatsa, sai abin da ta ga dama. Duk abin da malami ya koya sam za ta ce bai iya ba. Ba haka ake yi ba. A gida kuwa ta ƙi yarda Husna ko Kebi su koya mata karatun Turanci. Ta ce ba uwar da suka iya za su raina mata hankali a banza a wofi. Yau Babba ya kai wa babban amininsa ziyara, Alhaji Salisu. Bayan sun gama hirarsu ta abokai, Alhaji Salisu ya ce, Sha'aibu, ni fa aure zan ƙara kwanan nan. Na samu matar aure. Haba Salisu, da tsufanka haka ga yara manya sun girma. Allah ya rufa min asiri. Ina da abin da zan ciyar da su, aure na zan ƙara. Kuma albishirinka. Sha'aibu babba ya ce, goro. Salisu ya washe baki ya furta, budurwa ce sabuwa kar a leda, ga ta kyakkyawar gaske. Inda ka san ita ta kanta, ko kai ne ka ga yarinyar sai ka ce kana son ta abokina. Babba ya kece da dariya suka tafa, ya ce, mutumina ka ce ta daban ce. Gaskiya ka aure ta, ni kaina ka san na kusa ritaya a aiki. Duk sanda na karɓi kuɗin ritaya ta, aure zan ƙara wallahi. Na gaji ni ma da mace ɗaya kamar fitilar mashin. Ai kai dai ka bari, dama yau zan je da daddare zance, ta ce na zo bayan magariba. Sai mu tafi ka raka ni zance. Suka sake kecewa da dariya. Babba bai tafi ba, suna ta hira aure har suka yi sallar isha tare da Salisu. Bayan uwar gida ta kawo musu girki sun kwashi gara sai suka tafi zance wajen budurwar Salisu. Can wani ɗan bayan gari ne babu gidaje ko ɗaya, a nan ta ce su haɗu. Tunda suka ƙaraso wajen a motar Baffa, Baffa ya ruɗe da kyawun matar. Shi dai tsawon rayuwarsa bai san da mai kyau a duniya haka ba. Yarinya matashiya wai kuma take son dattijo haka kamar Salisu. Shi ba wani mai kuɗi ba kuma. Baffa ya tambayi Salisu kafin su ƙarasa inda budurwar take. Ya ce, Salisu, wai ya sunanta ne? Salisu ya washe baki ya ce, Makisha. Tab, to mu je, cewar Baffa. Bayan sun isa suka gaisa da Makisha, sai lokacin Alhaji Sha'aibu ya kalli jikin Makisha. Sai ya ga rabin jikinta irin kamar irin dai na mari babban kifi. Jikin Babba ya ɗauki rawa ya fara ja da baya a hankali yana saɗaɗawa da baya da baya. Salisu yana kai Sha'aibu, me haka? Wai me ya same ka? Me kake yi haka? Babba sai da ya bari ya yi nisa sosai ya ƙwalla Salisu kira ya ce, Salisu, baka ga yanayin jikinta ba ne? Kamar fa mari babban kifi. Sai ya faɗi ƙasa shirim ya sume. Ɓat sai Salisu ya nemi Makisha ya rasa ko sama ko ƙasa ta ɓace. Ashe aljana ya haɗu da ita garin son 'yan matansa. Wajen Baffa ya nufa da gudu tare da yayyafa masa ruwa ya farfaɗo. Amma Baffa baya iya ko motsi, yana ji yana gani amma baya motsi. Salisu ya fashe da kuka hankali tashe ya sa Baffa a mota sai asibiti. Sun yi gwaje-gwaje sun ga ba hawan jini ba ciwon komai.
A asibitin kuɗi private ya bar shi, sannan ya kira su mama da Kebi. Da kuka suka shigo asibitin har Anta Amina da mijinta. Husna da Nusaiba suna ta kuka. Sai da Salisu ya fita tare da mijin Amina, Husna ta ce, "Mama, a kira Yafendo ta a sanar mata." Harara mama ta watsa Husna ta ce, "Mu dai zuwanki babu alheri a cikinsa. Tunda kika zo masifa take samun mu, sai yanzu na yarda da zancen Amina." Husna ta fashe da kuka tana, "Haba mama, haba mama, kamar ba ke kika haife ni ba." Husna ta ƙarasa kusa da Baffa tana, "Sannu Baffa." Amma Baffa sai ya ɗauke kansa ya kalli can gefe ɗaya. Shi ma ya yarda tunda Husna ta zo bala'i yake samun su. Shi da ya sani bai ɗauko ta ba. Husna ta jinjina kai, hawaye na tsiyayo mata. Ta ce, "Ya kamata dai ku yarda da ƙaddara, kamar ba ku da ilimin addini. Wallahi da Yafendo ta ce ba za ta ce haka ba. Ina wayewar taku take? Zan karya ki wallahi kika ce za ki mana rashin kunya a nan," cewar Kebi. "Ki bar mu mu ji da abin da ya dame mu. Ko dai ya za ki damu, ai baki kai mu ba tunda ke baki san kowa ba, baki shaƙu da kowa ba, saboda haka matsalar mu ce, ki ƙyale mu ehe," cewar Nusaiba. Ran Husna ya ɓaci matuƙa ta ce, "Amma ai iyayenka iyaye ne, ko mutum dabba ne, dan ban rayu da su ba ai na saba da su, kuma iyaye daban ne. Ni yanzu da za ku ce ni na jawo muku, ai ku ne ma kuka jawo min. Da ina can ƙauye cikin jin daɗi da kwanciyar hankali sai abin da nake so. Kun zo kun ɗauko ni, kullum cikin ɓacin rai nake." Mari mama ta kashe Husna da shi. Husna ta ƙara fashewa da kuka, sannan a hankali ta ce, "Yo ni na ce ki ba mara lafiya guba ya ci ya mutu, kuma ai ba ni na kore ki daga aiki ba. Baba kuma ai shi ya kai kansa da budurwar zuciya, me ya kai su zance wajen budurwa daga ganin kyakkyawa?" Ba wanda ya kula Husna, suna ta shige da ficensu, sun ƙyale ta zaune kusa da Baffa. Sai da suka fita gaba ɗaya saura Husna kaɗai. Wajen Baffa Husna ta lallaɓa kusa da kunnen Baffa ta raɗa masa, "Baffa, kai me ya kai ka zance wajen budurwa saboda Allah? Faɗa min a hankali, ba zan faɗa wa mama ba." Duk halin da yake ciki sai da ya murmusa. Husna ba ta jin magana. "Shikenan, ƙyale sirrinka Baffa, ba sai ka faɗa min ba. Amma Baffa, ka yarda da ƙaddara, ƙaddara ce ta kai ka. Allah ya yi hakan sai ta faru. Za ka warke insha Allah Baffa, za mu yi ta addu'a ka ji." Haka Husna ta yi ta kwantar masa da hankali kuma ya ji daɗi ya samu nutsuwa. Har addu'o'i ta tofa masa, Fatiha ƙafa bakwai, Falaki da Nasi, Ayatul Kursiyu da dai sauran addu'o'i. Ta yi matuƙar burge Baffa. Duk ta fi ‘yan uwanta don ko bismillah ba su tofa masa ba. Da Warshi ta karanta, ma'ana karatun makarantar allo. Ta mutsutsuka kaɗan ta shafa mishi. Mama suna shigowa suka ji ƙarshen karatun Husna. Tana tofa wa Baffa. Baki Amina ta taɓe da cewa, "Don Allah Nusaiba, ku tafi gida ku yi abinci kafin a sallame mu. Sun ce cutar ba ta asibiti ba ce, gida za mu koma a yi na addini." Husna da Nusaiba a daren suka shiga Napep zuwa gida. Husna ba ta iya girkin komai ba, Nusaiba ce ta yi gaba ɗaya. A daren su mama suka dawo da Baffa wanda ko motsi baya yi, abin tausayi. Tun daga wannan rana suke kashe kuɗi akan nema wa Baffa lafiya. Amma abin ya ci tura. Aikin da Kebi yake yi ba wani kuɗi ne masu yawa ba. Mama an kore ta, sai dai albashin Baffa da na Kebi. Duk komai nasu ya fara ƙarewa a neman magani. Kadarori wanda suka ɗan mallaka duk sun ƙare, an siyar, an kai wa malamai daban-daban gari-gari. Kullum gidan cikin ƙunci suke, ba walwala. Nusaiba da Husna suna ta zuwa makarantarsu. Makarantar Nusaiba da autansa Aliyu school ɗinsu ɗaya. Ita kuma Husna makarantar ta daban. Har yanzu Husna ta ƙi wayewa. To tunda ta zo ba a koya mata komai ba, sannan ma ba za ta bari a koya mata ba. Kwalliyarta da komai tana yin abinta na 'yan ƙauye. Bayan wata 2 Baffa ya ƙi samun lafiya, komai nasu ya gama ƙarewa. Sai albashin Kebi da na Dadi. Amma cutar ba ta barin salari. Ga sukul ɗin yara ita ma tana cin nata rabon. Ga ci, sha, sutura. Buƙatun sun yi yawa, kuɗin kuma baya isa. Tun suna maganin ma har sun gaji an haƙura, sai addu'a da suke yi kawai. Tun Yafen da bata sani ba har ta san halin da ɗan uwanta ke ciki. Babu irin taimakon da bata kawowa ita ma har da kuɗinta. Husna gaba ɗaya suna falo suka ji sallama, sai da ta shigo suka gane Inna ce. Ashe wacce Husna ta je gidan suka sha biki. Da fara'a mama ta tarbe ta.
Husna kuwa kamar sun shekara 100 haka ta buga ihu tare da maƙalƙale Inna. Har sai da mama ta harare ta sannan ta nutsu. Suka gaisa, Inna ta ce, "Husna, sai na ji ki shiru. To ai ga ni na zo da kaina." Dariya Husna ta yi tare da cewa, "Bari na faɗa miki gaskiya Inna. Na ce zan zo, mama ta hana ni, wai ba ta son shige-shige. Nusaiba ƙanwata ta zuga ta." Tsuru-tsuru su mama suka yi, Husna ta kunyata su. Inna ta ce, "Ba komai, ai hakan ma tarbiyya ce, gashi ni na zo. Sai na ji yaushe za ki zo yanzu. Ni dai ba zan zo ba, da a ce ma mai sa'a zai zo ne sai na zo." "Waye kuma mai sa'a?" Inna ta tambaya tare da mama. Nusaiba ta ce, "Wannan ɗan masu kuɗin fa take nufi, wanda ake yawan nuna shi a TV. Ya kai ziyara makarantu, ya ba da tallafi ga marayu." Inna ta yi magana, "Awo, Farhan, abokin Imran take nufi, ai mu ɗan gidanmu ne. Business ne ya haɗa mahaifiyarsa da baban Imran, shi ne sanadin alaƙar har ta girmama haka. Farhan ya zama abokin Imran, suka yi karatu tare kuma." Allah sarki, cewar mama da ta kawo Inna ruwa da lemon gwangwani. Husna ce ta shiga ba Inna labarin cutar babbansu. Inna ta tausaya ƙwarai, ta ce, "Akwai wani malami a ƙauyenmu can Maiduguri. Zan masa waya a gwada nasa ko Allah zai sa a dace." Mama a fakaice ta taɓe baki irin ba zai yi ba. A fili kuma ta ce, "Mun gode, Allah ya saka. Idan kun yi magana da shi sai ki sanar mana." Insha Allah, har gidan nan zan kawo malamin. Ai an zama ɗaya, ba komai. Bayan Inna ta tafi gida da kwana 3 sai ga ta ta dawo da malamin ya zo ganin jikin Baffa. Su Kefi ma duk ba su damu da malamin da Inna ta kawo ba. Gani suke yi ai irin wajen maganin da suka je. Gani suke yi ai ba irin wajen maganin da ba su je ba, amma duk ba a dace ba sai wannan malamin, wani tsoho da shi ƙazami. Malamin Inna ya duba jikin Baffa da ko motsi baya yi. Ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne ma. Inna, shafa aljanu ce. A kawo min ruwa a kwaf." Husna ta kwasa da gudu ta kawo ruwan. Malamin ya tofa addu'a a cikin ruwan sannan ya ba wa Baffa. A kwancen ya sha kaɗan ya shafe masa jikinsa. Minti 5 tsakani sai ga Baffa yana motsi a hankali. Sai ga shi ya miƙe garau. Ka rantse bai yi jinya ba. Gidan ya ruɗe da murna da farin ciki. Mama ta kira Anta Amina, Yafen da Alhaji Salisu da sauran 'yan uwa da abokan arziki ta sanar musu samun lafiyar Baffa. Baffa saboda murna har da kuka. Sun rasa da wane baki za su gode wa Inna. Da farko sun raina abun. Mama sai faɗa take tana wacce Husna ta kwana a wajenta ce. Sai lokacin Baffa ya tuna dukan Husna da suka yi. Ashe gashi sanin Inna shi ya yi musu rana. Ta taimake shi. Godiya yake zuba Inna ba ji ba gani. Inna ta ce, "Haba, ba komai. Kuɗin aikin nawa za a biya?" Kebi ya tambaya. Inna ta yi murmushi tare da jawo Husna jikinta. Ta ce, "Komai da na yi na yi shi saboda Allah, sannan saboda jikata Husna. Kuɗin aikin malamin 200,000 ne, amma na riga da na sa ɗana ya biya kuɗin maganin saboda Husna jikata. Allah ya sa min ƙaunarta haka kawai." Nusaiba ta ji wani dunƙulen takaici ya cika mata zuciya. Baffa kuwa murna ta hana shi magana, ya ci arzikin Husna, alhamdulillahi. Suna haka sai ga Yafen da ta dira ita ma. Husna ta faɗa jikinta tana ihun murna. Yafen da ta ce, "Ja'ira, ai ina hanya mama ta buga min waya. Na ƙaraso da ƙarfina." Alhaji Salisu ma ya zo da iyalansa. Ana ta taya su farin ciki. Bayan kwana 3 komai ya lafa, komai ya dawo daidai. Yafen da kwananta 2 ta koma ƙauye. Husna bata ji daɗi ba, ji take kamar ta bi Yafen da su koma. Baffa ya koma bakin aikinsa tuni yanzu, komai alhamdulillahi. Sai kawai yanda ake ɗan takurawa Husna a gidan. Husna exam za su fara ranar Monday ta first term. An yi an yi ta yi karatu ta ƙi yi. Baffa baƙin ciki kamar ya haɗiyi zuciya. Ya ce, "Husna, kin manta magana ta ko? Second term kika ɗauki ta ƙarshen aji, wallahi sadaka zan aurar da ke. Babu fashi, bana magana biyu." Baki ta turo tana tunanin maganar Baffa da wasa yake. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.